Idan yanzu ka fara kallon tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Wanda yanzu bai bambanta ba kamar kowane lokaci. Kusan talaka da ma'aikaci a Najeriya abu ɗaya suke fuskanta, sai dai bambancin shine wannan yana da tunanin ƙarshen wata zai iya ganin wani abu.
Kwarai da gaske.
Amma yanayin da suke ciki ba wadda ta canza da shi da mai kuɗin da shi da talaka. Saboda kusan in za ka je asibiti ma a baka a kididdiga na yawanci wadda suke da ciwon hawan jini da sauransu, da ka ga ma'aikata ne na nan Najeriya, ƙananun ma'aikata. To kaga ai matsalar da suke ciki kuwa ya munana, wanda ya kamata a ce a waiwaya, don duk wani ma'aikaci, ƙaramin ma'aikaci a nan Najeriya da talakan da baya aiki, kusan abu ɗaya suke fuskanta. To maganan kwadugo da maganan ƙarin kuɗin mai kusan abu ne guda biyu wadda za mu warware su. Don abin da ya shafi ƙarin kuɗin mai, kamar a kowane lokaci da muke magana ne, idan fa har ba a san suwa aka bawa na farko ba maganan tallafi ba, to kuɗin man nan ba zai kare ba. Kuma ba wai muna muku hasashe ne bisa kan da ka ba.
Na'am.
Amma in dai ƙarin kuɗin mai ne, akwai saura yana tafe.
Wato ba a gama ba.
Don ba a gama kara kuɗin mai ba. Abin da ya sa muke faɗan haka shine, kaga in an ce maka maganan mai, kamar yadda na faɗa sati da ta wuce ne kuma zan sake faɗa.
Na'am.
A duk lokacin da aka ce maka da gwamnati a cikin abu, ko gwamnati bata cire hannunta ba, to babu yadda za ka yi ka gane tsaftacewan abu ko kuma yi aiki da kansa.
Na'am. Na'am.
Maganar da muka yi shine an mai da ita wannan hukuma ta NNPC har an kara mata PLC a gaba, na cewa ta zama 'yan kasuwa.
Na'am.
Alhalin working documents da ya kamata a ce ta zama na 'yan kasuwa babu shi, ba labarin shi. Don dole tun da an mai da ita na 'yan kasuwa, tana da tsare-tsare da kundin tsarin yadda al'amuranta zai tafi. Shin akwai wani shiya ko shashi da za ta ci gaba da rikewa matsayin ta na gefen gwamnati na sa idanu kenan ma'ana, ko babu, saboda a barwa 'yan kasuwa su yi yadda za su yi? Kamar yadda na faɗa a satin da ta wuce na cewa in dai hukuma ce ta ita wannan hako wannan ɗanyen mai da ake kira NNPC, to ya kamata ce ranar da aka ce an rattaba mata hannu, to waɗanda suke riƙe da ita za su matsa a kafa wasu sababbin mambobi wadda za su ci gaba da lura da ita, wanda ko ba mutum guda ba ne, zai zama kamar gamayyar mutane ne, saboda abubuwan da ya shafe ta nan gaba ko daga ranar da aka ce mai da ita na 'yan kasuwa, akwai hannayen jari.
Na'am.
So akwai wadda shi zai lura da hannayen jari, masani kan yadda za a sai da hannayen jari. Akwai masani na shi hako ita wannan man da tallata ta.
Na'am.
Akwai shi kuma masani na sa idanu kan abin da ya shafi shiga da fitanta saboda kar ta rushe. To kaga dole ne za a samu mutane uku ne da za su ja ragamanta kamar yadda ake yi, kamar yadda aka yi na Aramco na Saudi Arabia.
Na'am.
To amma wadda ya aka rantaba hannu akan document ya bata, kuma har yanzu su suke riƙe da wannan a wuri, wato monopoly na yadda za a yi a dinga sayar da ita wannan lita mai a ƙasar nan har yanzu da kashi 100.1 gwamnati ce ke juyawa.
Na'am. Comrade, akwai wasu rahotanni da suka fito daga shi Mele Kyari cewa kamfanin na NNPC yanzu yana aiki kaman wato Aramco na ƙasar Saudi Arabia, inda ya bayyana cewa kamfanin ya samu tsantsar riba da ta kai naira biliyan 674.1 a karan farko tun bayan shekaru 44.
To kaga ya yi magana ne irin tashi, don ba haka tsarin Aramco take ba. Aramco wadda da suke riƙe da ita su ne waɗanda suke 'yan Saudiya. Da aka canza ta an mai da ita zango ne kashi uku wadda take da working document. Da aka rantaba hannu da ita kamfanin Aramco da kamfanin mai na Saudi Arabia, wanda aka mai da sunanta ta koma Aramco. Aramco kamfani ne na America wadda suke haƙo man fetur a kusan ko ina, amma a gida koko zan ce iyalan Rothschild family su ne da Aramco, wadda suka biyo ta hanyar Rockefeller kafin aka zo aka yi yarjejeniyar da aka sa wannan. To yadda aka yi working document na ita abin da ya shafi Aramco shine an raba ta zango uku. Wadda suke haƙowa ba su suke sayarwa ba. Wadda suke tacewa a sayarwa 'yan gida ba su suke haƙowa ba. Wanda suke sayar da shi a waje ba su suke haƙowa ba.
Ma'ana an raba su zango uku. Da aka raba masu hakowa daban, wanda suke tacewa su sayar a gida daban, wanda suke sayarwa a waje daban, da working document. Kuma suna da shares wanda ake sayarwa, ko tun daga lokacin da aka rantaba hannu ana sayar da hannayen jarin a Wall Street na America. Don saboda kamfani ce na America. To tun daga wancan lokaci a buɗe Ba kuma waɗanda suke riƙe da su suka riƙe ba.
Hannayen jarin a buɗe suke makowa.
Su dai shashin gwamnati tana nan kashi 40 tana sa idanu kan abin da ke tafiya, saboda kar a ce an maimakon a ce an yi win-win wanda kowa ya samu, a zo a ce kuma an matse gefe ɗaya.
Kashi 60 'yan kasuwa suke.
Kashi 60 'yan kasuwa, kuma ita wannan kamfanin Aramco ita take tallan takaddun hannun jari wanda ake kira shares. To bayan haka su suka yi a wancan lokaci Saudi Arabia ta rantaba hannu, an sayar da kamfanin a kan dalan Amurka miliyan 250. To da aka zo ana jari.